Mai tambaya ta farko yana cewa menene gaskiyar hadisin da ke cewa idan mutum yana da ya a gidansa mace kuma har ta balaga ba tare da an yi mata aure ba, to duk abin da ta ci a gidan haramun ta ci, kuma shi za a ci gaba da rubuta masa zunubi har sai an yi mata aure? Wannan ƙarya ne, ba hadisi ba ne ba, ba magana ba ta da alaka da maganar annabta. To yanzu da masu ya'ya mata ya za su da kansu kenan, mai ya'ya biyu da mai ya'ya uku da mai ya'ya biyar waɗanda ba su yi aure ba, kaga zunubi sai illa masha Allah kenan. Haka kawai mutum bai laifi ba sai a rubuta masa zunubi. Ubangiji ta Allah ce la tazuru wazratun wazra ukhra. Sannan ba a kowanne rai, kowace rai laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To dan me za a ce kawai dan kana da ya'ya ba su yi aure ba sai a ce an rubuta mutum zunubi? Wannan ba gaskiya ba ne ba, ko ba hadisin manzon Allah ba ne ba. Laifin mace mai yawan cin bashi ga yawan fita ba tare da izinin mijinta ba. Da Allah malam ka yi magana dan tana jin wa'azinka. Na farko dai shi cin bashi in ba da larura ba ba ya da amfani mutum ya rinka cin bashi, domin bashi larura ce in ba ya zama tilas ba. Ya kai matsayin a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan mutum ya mutu aka kawo shi baya yi masa sallah har sai ya tambaya hal alaihi dainun. Idan an ce eh ana bin sa bashi, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Idan ku an ce ba a bin shi bashi, sannan sai ya zo ya masa. Idan ya tambaya ana bin sa bashi, ce a ba zan yi masa sallah ba, ku je ku yi masa sallah. Har sai in wani ya ce zan biya a madadin sa, sai manzo Allah ya zo a yi masa sallah. Wannan a farkon musulunci haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi. Wato ƙarƙashin wannan sai mu fahimci cewa kenan ashe in ba tilas ba babu wani dalilin da mutum zai ta cin bashi. Sannan kuma idan mutum ya ci bashin nan bai biya fa zai biya fa a lahira, tunda ya zama in ba izinin miji to sai fa illa larura ce ta kama ta tilas. Tana cikin gida gobara ta kama, kaga ai ba ta cewa bari in jira sai miji ya zo na nemi izini, dole ta fita. Ko ana ruwa matsananci gida zai rushe, ambaliyar ruwa za ta ci gida, don nan ba a tsaya jiran izinin miji. Ko kuma rashin lafiya mai tsanani, ko naƙuda ta kama ta za a kai ta asibiti, a rai kwakwai mutu kwakwai, kaga nan gurin za a fita da ita ko da ba da izinin miji ba. Amma in ba haka ba duk inda zaki je unguwa ko da wajen mahaifanki ne, to dole sai kin nemi izinin mijinki. Wani lokaci ne ake dakatar da cin abinci? Ana dakatar da cin abinci da zaran alfajir ya keto. Kafin ketowar alfajir ya halatta mutum ya ci, ya halatta mutum ya sha, saboda Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin silili ya bayyana daga bakin silili. Farin zare ya bambanta da bakin zare. Hadisin Bukhari ya nuna abin da ake nufi da farin zare alfijir da yake to, bakin zare ragowar dare da bai kammala tafiya gaba ɗaya ba. Wato har sai alfijir ya keto sannan za ku daina ci, sannan za ku daina sha. Wato da mutum ya farka babban abin da ake so ya sani alfijir ya keto ko bai keto ba. In alfijir bai keto ba zai ci abincinsa, amma da zaran alfijir ya keto to ba za ka fara cin abinci ba. Amma idan mutum ya fara cin abinci kafin ketowar alfijir, yana tsakiyar ci bai kammala ba alfijir ya keto, to wannan an baka rahusa, an yi maka rangwame ka karasa. Ko da an yi kiran sallah a masallacin unguwarku, a salatu khairu min an-nawmi, kai da zaka karasa abincinka tunda ka fara kafin lokacin kiran sallah. Muqaddara alfijir zai keto biyar saura kwata,